Akhazna bihi. Za mu koma kitabu wa sunna. Duk abin da gani a kitabu wa sunna an ce wannan shine gaskiya, shine daidai, sai mu ɗauka. Ba za su iya wannan addinin ba ƴan ƙungiyoyin nan, wala ba su iya ba. Amma kai musulmi, duk lokacin da aka yi tambaya sai ka duba me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, kafin ma ka fara aikin. Shine zaman lafiyanka. Domin in ka shiga aikin ka ji daɗin aikin, to za ka samu matsala. Matsala ka samu, ko ka bar wannan aikin, ko kuma son rai ya kama ka, ka dinga kawo ayoyi kana lallan kwasa su. Yanzu ba kwana aka wai makon sahabbai ba, makon sahabbai, sai yan bidiya suka ce ma masu yi, su ma yan bidiya ne uwansu, ba su da bambanci. Suka ce musu, ina kuka samu makon sahabbai? Watan wani bala'i da yake faruwa a ƙasar nan fa, nan gaba dole fa kowa ya fara maulidi fa, dole fa. Wallahi yan ɗari ku su kwantar da hankali, nan gaba duk waɗannan masu kiran suna sai su fara maulidi. Yan ɗari ku sun ce tun duk shekara shekara suna me, suna zuwa suna Maulidin Manzon Allah, kun ce musu me? Mushrikai. Kuma yanzu kun ce duk shekara shekara akwai makon sahabbai. Me bambanci ku da ku da su? Ba ku da bambanci. Kuma an tambaye ka me hujjar makon sahabbai a Qur'ani, ka ce wa ya ayyuha mudaththir qum fa anzir. Dan Allah ka duba. Shi wannan son zuciyar nashi ne ba zai iya saukewa ba. Inda kun shi za su ke tambayan sa, ai to wai ku da makon sahabbai da Maulidin Manzon Allah wanne falala? Da manzon Allah da sahabi ana magana ne ma? To wanda ya je Maulidin Manzon Allah ka ce masa dan bid'a, ka kuma yanzu ka zo ka sa wata idi, idi ita ce maulidi ai, abin da zai tana na to ka zo ka sa ka ce makon sahabbai, an tambaye ka hujja, kai ma ka fara kamo ayoyi. Yanzu ba sun kaya ayyuhan mudassir ba, in Allah da shekara mai zuwa ba ita wace hujjan, za a canja wata hujja. Haka bidiya take, ai baka isa ba. Ɗan izala suka kawo sun ta kawo ayoyi ba, yanzu ayoyin ta ƙare, sun rasa da za su riƙe. Yanzu suna cewa abu gaya musu da aka ce kar ai me ƙungiya, kuma jaki ya karanta Qur'ani amma bai kai inda Allah ya ce kar ai ƙungiya ba. Me a ciki? Dole sai kun sa lokaci ne? Kun samu lokaci ku bi masallatai ku karantar da mutane mai aqidan salaf. Aqidan salaf akwai sahabbai a ciki. A karantar da su, a karantar da su falala. Duk inda ka buɗe Qur'ani ko ina akwai falalan sahabbai. Ka karantar da su an wuce, ba sai kun mai da shi biki ba. Da wani fusawa kula inda riƙa to. Yanzu wannan iskancin da wancan ya kirkiro, wancan shugaban izala, wannan iskancin da kafircin da bid'a ne ya kirkiro na festival ɗin nan, nan gaba fa sai mun sha wahala da ita ba. Ba yanzu kana iya magana a kai ba, hawa suna saurara, nan gaba gunguman gunguman mutane zo suna kare ta. Yanzu suna jin kunya ai, ba su da abin karewa. Amma wanda ya zo a bayan su fa, za a ba su wasu shigoyi su ta kare ta. Shi sa ranar muka tura masa nasiha, ya ƙirƙiro bala'i da masifa ne a kansa. Dan na rantsa da Allah bid'a ce, shirka ce, kuma duk lokacin da aka yana da wannan zunubin. A za ka zo ka haɗa ƴan bid'a mashirikai da wanda ake kallon su musulmai duka ce wai su zo su haɗu. Ni dai a wajen daman ɗaya suke. Ni wanda wani tashi hankali. Izala ɗarika ɗaya suke, kuma za ku gani a Abuja. Ka bibiya ka sai data da kyau, za ka gani ɗaya suke, ba su da wani bambanci. A wajen taron ma sai an faɗa. A ce mu al'ummar manzon Allah, Qur'ani ya haɗa mu, ka ji matsiyaci. Ina Qur'ani ya haɗa ku? Shi ɗan ɗarika da ya ce ba zai ilmin shari'a ba ma sai ilmin mai haƙiƙa. Amma an gaice su ɗan antukuwa? A suna da haƙƙi fa gaskiya. Ya kamata su anisiyar su ɗan anti su tafi. Su ma mahadatan Qur'ani ne. Suna da haƙƙi. Nan gaba su ma sai an nasu haɗa nasu ko? A yi Bible conventional ko me suke kiran shi? Eh, za su yi nasu mana. Daga nan sai a je can kudu a ɗauko masu bautan alloli, su ma su zo da nasu allolin. Haka za a yi ta buɗe wannan iskancin. Kuma ba shi da hujja ba. Amma an zo ana karewa. To wannan shine addini. Addini a kitabu wa sunna ake ɗauka. Ba a ɗaukan addini a wajen mai, a wajen malami. Shi malami kamar da Ibn Qayyim ke cewa fa ja'alu kalama la'imma fi manzilati tayammum. Yace suka mai da maganan malamai kamar mai hukuncin shi, kamar matsayin mai taimama. In akwai ruwa za ka yi taimama? Ba za ka yi taimama ba. To hakan akwai Qur'ani da sunna ba a buƙatar mai maganan malami, ba shi da wani amfani. Musamman in magana ya sawa mai Qur'ani da sunna. Amma maganan ya ƙarfafa Qur'ani da sunna ne fa babu laifi ka ɗauko. Amma in ya sawa ba a buƙatar shi. Wa ma shahida anna Anna ghayrahu haqqun taraknahu li'anna hadafuna ittiba'ul haqq. Duk abin da Qur'ani ya ce daidai da mu, duk abin da Qur'ani ya ce bata ne mu bari. Sai da duk wani musulmi ine gaske kake kullum kai kana nufin neman me gaskiya ne, kana nufin neman gaskiya ne. Shi sa kullum muke ce musu mu har yanzu gaskiya muke nema. Abu da Qur'ani ya gaya mana inda za a shiga shirkan demokradiyya saboda lalura ko maslaha, har yanzu kuma mun ji shiru. Lan tisara li ara, ba za ka zo kana mai bibiyan ra'ayoyin mutane ba ne kana ƙarfafa su. Yanzu fa a cikin jahilcin da muke rayuwa, wai shine ilimi kuma ko? Wai shine ga mutum ya tara maganganun malamai a kansa, wai shine mai ilimi. Ga Qur'ani da sunna can ya bar su a gefe. In ya zo karatu aka tambaye shi, malam me hukuncin kaza, sai ce Shafi'i, Imam Ahmad, waye, Ibn Taymiyyah sun ce kaza, sun sai ka ji an kabara. Su jahilai wannan su ne wai ilimi a wajensu. Kuma haka Yahudawa suka dinga yi fa. Yahudawa suke ba labari in aka sauko da in suka ga hukunci a littafin su ba sa bi, sai ji sun samu malaman su, malaman su sai su gaya musu me za su bi. Ya kamata a ce in ka da imani a ga Qur'ani da sunna shine mai fitillanka. Amma ina auta azimin aba, ko kuma sai da girmama mai iyaye ko girmama ra'ayin wani malami. Sai za ga mu ba abin da ya sha mu da wata mazhaba, ba abin da ya haɗa mu da ita. Mu musulmai ne masu bin Qur'ani da sunna irin addinin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da ya haɗa mu da wata mazhaba. Malikiya, Shafi'iyya, Hanafi, duk ba abin da ya haɗa mu da ita. Da ita da ba ta duk za mu yi addini. Mu ba wani wanda za ka ce in babu shi ba za mu yi addini ba. In an so daga yau bayan sahabbai a rufe ƙofa a ce ba maganan wanda za ka ɗaukowa a addini a ƙasar nan sai maganan su, wallahi mu kaɗai za mu sha. A rufe, ka ɗauko maganan wani daga manzon Allah, Qur'ani, manzon Allah sai sahabbai. Mu ya ishe mu, ba mu buƙatan wani abu. Duk wani rikicin da kai ke faruwa a duniya, wa'annan ra'ayoyin malaman ne da sauransu ya haifo su. Malami ne ko zai kai abu sai ce wai shi yana ganin haka za a yi. Kana ganin haka za ka yi, kai ne Qur'ani? Wal ajdadi aw shuyukh, dan girman malamai kawai. Mun sha faɗa yanzu wa'annan masu kai kansu Ahlus sunna wallahi suna bautawa malamai. Dan wala duk wanda ya je wajen kiran da wancan shugaban ƙungiyar izala ya wallahi ya bauta masa. Saboda na rantse da Allah ko dan gidan jahila ce kai, ka san wallahi abin na ya saba wa addinin musulunci. To me zai kai ka? Me zai kai ka? Yace laysa hadha sha'anal muslimina. Kun ga wannan shi ba aikin ba sha'an ba aikin me ba ɗabi'an musulmi ba ne. Shi musulmi ɗabi'ansa me bin kitabu wa sunna. Alhaqu huwa dalatul mu'min. Shi gaskiya shine fitilan me mumini. Na sha faɗa, ka tsaya kai addini nan a kabari kai kaɗai ne. In za a kai kabari shugaban izala ba zai bi ka ba, shugaban ɗarika ba zai bi ka ba, Zakzaky wallahi ba zai bi ka kabarin nan ba. Ah, ƴaƴansa da suka mutu Zakzaky ya bi su cikin kabari ne? Suna san suna lafcan duka. Ba haka ba wanda zai bi ka. Kuma aka je lahira kai kaɗai za a yi hisabi. To dan me saboda wasu ƙattun banza za ka yi asaran addininka? Dan me saboda wasu ƙattun banza za ka yi asaran aljannanka? Baka da hankali ne? An ga maka lahira irin duniya ne? Lahira abin da ka gabatar kawai shi za a zo a hisabi ka wuce da aka tafi. To me yasa saboda wasu ƙatti za ka dinga asaran addininka? Su dinga ɗaura ka akan ɓata kana musu biyayya. Malai ce aina wajadahu akhadahu. Shi mumini gaskiya fitillansa ce, duk inda ya ganta zai me zai ɗauka ne kawai. Duk inda ya ga gaskiya a Qur'ani da sunna zai ɗauka. Sai ce alhadafu alhaq. Shi burin mumini shine me gaskiya kawai. Ina gaskiya take? Malai ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ya sa sharadi in wannan fa abin da muka fara in za ka yi amfani da shi fa sai fa me sharadi ne in ka yi imani da me da Allah da ranan ƙarshe. In baka imani da Allah da ranan ƙarshe fa na rantse da Allah ba za ka iya wannan ba. Ni ko na san zan haɗu da Allah ni kaɗai kuma zai ma hisabi. Kuma in na kuskura na bi wani malami wuta zan yi. To me zai kai ni wannan gangancin? Sai in tsaya bi mai Qur'ani da Sunna. Malami ya karanta Qur'ani da Sunna dan suna kasa bambance abin. Cewa in aka bi malami za a in ka bi malami ne akan bata.
Dan ba wanda zai karatu sai malami ya koya masa. To amma malamin lokacin da ya zo koya maka kaga bata kirkiri sai ka masa biyayya, kaga ba sai an gaya maka ba. Amma malami ya zo kai ta kitabu wa sunna yawwara sai ka ɗauka ka wuce. Amma da malam ya zo ce kaza fa, sai ka ce a kai ba za ka iya ba. Sai malam ya ce min baqa'ikum ala nisa, lokacin da kuka zama saɓani. Wa ahsanu ta'wila, malam ce kuma Allah ke cewa wannan shi yafi daidai mai warware saɓani. Duk saɓan da kake so a warware ta babu matsala a duniya shine ka warware ta da mai kitabu wa sunna. Duk saɓan da ka warware da maganan wani malami, na rantsu da Allah bata kare ba, wallahi bata kare ba. Wala a to ko kai yanzu ka shigo masallaci ka sa hannu a ƙirji, wani ya sake, sai ya ce wannan da ya ce Malik ya ce kar a yi, wancan ya ce Ahmad ya ce a yi, zuciyanka ya kwanta? Amma na zo ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan ai. Amma fa mai imani fa. Yawa, shi ban dan darika da yin izala da ka ce masa manzon Allah ya ce, gwa ka ce masa shehunan sun ce fa. Su ba haka suke yanzu ba. Su ban zan izala da ka ce musu Allah ya ce manzon Allah ya ce, gwa ka ce Ibn Taymiyyah ya ce. Dan darika da ka ce manzon Allah ya ce, gwa ka ce Tijjani ya ce. Shi ne fi imani a wajensa. To kaga wanda yake nuna me rashin imanin su. Yani ahsanu aqiba shine fa makoma mai kyau. Ita ake warware kowane shi, kowane abu. Kowace matsala ka zo ku zo kitabu suna warware muku. In ka je akan maganar malam, don duk wani malami da ya magana, in Allah ya da akwai sabanin ta. Akwai sabanin maganar mana. Ko mecece akwai sabanin ta. To ga min ya za a yi? Na mala ya ce wa hadha min rahmatillahi ta'ala lana, wannan shine Rahman Allah, annahu abqa fina ma yahillu niza' wa yadullu ala alhaq. Allah ya aje mana fitilla coci wanda mu dinga haska hanya lokacin da muka bata. Wa huwa kitabuhu, wa lihadha qala, shi littafin Allah shine Allah ke cewa wa tasimu bihablillahi, ku yi riko da igiyar Allah shine Qur'ani, wa huwa alquran shine Qur'an, jami'an dukanku. Ba wani wanda Allah ya keɓace wasu mutane ce su za su riko da littafin Allah. In dai kai musulmi ne, Allah ya ce to ku riko da littafinsa ga baki ɗayanku. Kar wani ya ce shi bar da shi, laisa ba'dukum faqat, kar wani ya ce mu bar da mu. An riko da littafin Allah bar da shi a bar da dariƙa, a duka in dai kai musulmi da gaske to mai riko da littafin Allah. Bal jami' kowa da kowa ne. Ai jami'ul khalqi umuman wa hazihi ummatu khususan, kowane duka al'umman duniya Allah ya umarce su da me? Da riko da littafinsa, musamman al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ne suka kafirce wa dagutu suka yi imani da Allah. Wanda bai kafirce wa dagutu bai imani da Allah ba, wannan ba a kiran shi al'umman manzon Allah. Kowane ne, kowace ƙungiya ke a cikin wannan kungiyoyi, arne ne, mushriki ne, ba abin da ya haɗa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mumini a Qur'ani sai Allah ya kawo maka siffansa, wa ma yakfur bi tagut wa yu'min billah. Wannan shi ne siffan mumini a Qur'ani. Duk wani abu da ka ji a cewa mumini, in ba wannan siffan ka ɗauka ba, sunanka mushriki, arne, baka da amfani. Shi yasa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da suka kafirce wa dagut. Wanda bai kafirce wa dagut ba, wallahi arne ne, mushriki ne, bai ma shiga musulunci ba tun farko. Shi yasa je muka yi karatu, ai mutane suna ta ɗauka abun wasa ne ko waye. Wannan ba yin karatun da ka sani a zo, a'a, wannan gaskiya ke gaya maka, baka imani sai ka kafirce wa dagut. Ba ka imani sai ka kafirce wa dagut. Ba abin da ya aka dagutun nan duka kalolinsu. Ya zama duk wanda za ka yi masa biyayya, duk wanda za ka yi masa da'a, duk wanda za ka so shi, ba za ka so shi ba, za ka yi masa biyayya, ba za ka yi masa da'a ya wuce Kur'ani ba, ya wuce sunnan manzon Allah ba. Duk wanda kake so ya zama kana son sai da yana son Allah. Duk wanda kake bi ya zama kana bin sai da ya ɗora ka kan bin Allah. Duk wanda kake wa da'a ya zama kana masa da'a sai da me ya ɗora ka kan da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba a da'a akan me abin da ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ka masa da'a wannan ya zama Ubangijinka, kai kuma ka zama me, ka zama bawansa. Shi yasa duk wanda bai kaba cewa dagutu ba, baya cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malik ya cewa Allah ke cewa wala tafarraqu, kada ku rarrabu, wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku tuna ni'iman Allah da ya yi muku, idh kuntum a'da, da kun kasance mene, makiya juna, A rarrabe, manzo Allah zuwa same su a rarrabe, ba abin da suke sai yaki. Haka yazo same su Khazraj da Aus, mutanen Madina, ba abin da suke sai yaki. Shekaru suka ɗauka suna yaki. Sai Allah yake musu gori, yake cewa ku cin lokacin ku kasance makiyan juna, kuna kashe juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah me ya hada zuciyoyinku. Da me ya hada zuciyoyinku? Shine da aiko manzon Allah da addinin musulunci sallallahu alaihi wasallam. Na rantsi da Allah, dalan America ba ta hada zuciyarmu ba, sai ta hada me kawunanmu da bakinmu. Shi yasa a Abuja me zaka kira shi? Haɗin kai, ba haɗin zuciya ba. Shi yasa matsiyata suna da kai sun fa zagin juna. Ba za a gama taron nan lafiya a dawo wani bai ce an masa wani abu ba. Ba za a gama taron a dawo wani baka ji ya faɗi wani maganan ba. Ba zai yiwu ba. Dole mutane su me su zama me su zama suna haɗe da zuciyarsu. Fa allafa baina qulubikum fa asbatum bi ni'matihi ikhwana. Sai Allah me ya haɗa zuciyoyin wayannan sahabbai, sai gashi an waye gari sun zama ƴan uwan juna. Wallahi ɗan ɗari ɗan izala bai san ka in ba ɗan izala ne kai. Izala ma reshe biyu. Wallahi ɗan izalan Kaduna bai san na Jos, wallahi na Jos bai san Kaduna, ɗan Kaduna. Duk wani a gama duk wata abu, a'a, ba zai yiwu ba ne. Haka yanzu ɗarikan Bauchi wallahi ba ta san ta Kano, ta Kano ba ta san da Bauchi. Duk kuma me yasa? Kuɗi ne fa, kuɗi ne, hanyar shiga ne ya rage. To haka suke, kowa haka suke. Su kan shi'a da kuke gani sun rabu kashi kashi. A kwanan can ba shi'a aka samu rabuwa ba, wasu na cewa wai kamar matsalar na Aisha ne, wai Sayyidina Umar ko wai ya zana na Fatima ko ya ne. Wasu yan shi'an suka yadda, wasu yan shi'an ba su yadda ba. To akan wannan ma sai ya kawo musu me, sai ya kawo musu rabuwa. Saboda haka sai Allah ya me ya haɗa zuciyoyin wa'annan sahabbai. Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, ku kasance kuna gaban wutan jahannama, fa anqadhakum minha. Sai Allah me ya cece ku daga wannan wutan jahannama da ya aiko muku me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa fa anqadhakum bil islam wa bi hadha qur'an. Allah ya cece mutane daga wuta da wannan musulunci da wannan Qur'ani. Qur'anin nan ne kadai zai cece ka daga wutan jahannama. Qur'an ne me kadai zai cece ka daga wutan jahannama. Domin lokacin da Allah ya sako da mu ƙasan duniya, mai Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyanakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ku faɗo duniya da ku da Iblis, ku zama maƙiyan juna. Duk wanda shari'a ta zo mishi shine Alkur'ani ya rugo da ita, to wannan ba shi da fargaba, ba shi da damuwa duniya da lahira. Saboda haka Qur'ani kaɗai zai cece ka, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai zai cece ka. Fashkuru ni'matallahi, sai mala ya ce ku yi gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya muku. Wa atasimu bi hablillahi, ku yi riko da wannan igiya ta Allah. Huwa al-i'tisamu bil kitab, shine ku riko da Qur'ani. Da anna al-Qur'an huwa hablullahi al-mamdud allazi man tamassaka bihi naja wa man aflat minhu halaka. Mala ya ce Qur'an nan ita ce mai abun riko, wanda in kai riko da shi ka tsira, in kai watsi da shi fa ka halaka. To wannan shine abin da ya shafi mai abin da manzon Allah ya zo samu yan jahiliya a ciki. Shine ya same su kansu ba a haɗe ba, duniyarsu da lahira. Wannan kabila tana kashe wannan, wani tana kashe wani, wani yana addini kaza, wani yana kaza, wani yana kaza, wani yana ƙungiya kaza, wani yana ƙungiya kaza, wani yana ƙungiya kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da me, da addini, ya haɗa zuciyarsu gabaki ɗaya. Sai ga masu kashe juna jiya, ga shi suna ba kansu me kyautuka, suna wa kansu fatan alkhairi, suna kare jini da dukiyar juna. Wannan ita kaɗai hanyar ake bi ake haɗa zuciyar mutane. Ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hikima ba, ba kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dabara ba. Manzon Allah da Qur'ani ya haɗa kan mutane. Yau baka isa ka zo ƙarshen zamani ka ce za ka kuɗi ko wani abu ka haɗa kan mutane ba, wallahi ka yi ƙarya. Wallahi manzon Allah ya fi ka sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ake masa, amma bai kawo son zuciyar shi ba, bai kawo tunaninsa ba, sai ya bi Qur'anin ya haɗa zuciyar mutane. Ku daina ɓata mutane lokaci, a zo a karantar da Qur'ani, a karantar da sunna, mutane kowa ya bi ya hau duk abin da ya sa a Qur'ani da sunna a yi watsi da shi. Wannan shine addinin da ya kamata mu hau mu zauna. Amma wallahi in ba haka ba har duniya ta nade, Wallahi tallahi zuciyan ba zai haɗu ba. Shi yasa manzon Allah, Allah yake ce manzon Allah, da za ka ciyar da abin da ke duniya da ƙasa don ka haɗa zuciyan wa'annan mutane da muka haɗa zuciyansu, manzon Allah ya ce wallahi ba za ka iya haɗa zuciyansu ba. Manzon Allah da ya zo sa mutanen Madina ba kuɗi ya kawo musu ba, saboda kuɗi ba ta haɗa zuciyar mutane, ba ta haɗawa, rabawa ma take. Manzo Allah Qur'ani ya zo da sunna ya zo, sai ga zuciyarsu gabaki ɗaya ya haɗu. Yanzu nan garin ƙungiya nawa ake da shi? Ga Kala Kato, ga Izala, ga Shi'a, ga sunan ko ta ko ina. Sai ga gida an raba gida ko wane ya ja nashi, wane ya ja nashi, baba yana kaza, ko nan ba takaici ba ne? Baba yana Izala. Yanzu ba a cikin Suleja fa in ka shiga ba, gobe ga masallacin Izalan Kaduna, ga masallacin Izalan Jos. Duba garin nan hankali ba, duk tutan ku ɗaya ba, inifan ɗin ku ɗaya ba, aƙidan ku ɗaya ba, addinin ku ɗaya ba, amma masallaci ma sai kun raba. Amma kai ka ce aka raba masallaci da Izala sai a ta surutu ko? A ba an nace zama masallaci da Izala ne musu ba sai na kwaɗa masa mari ba. Baka da kunya ne, ga uniform, masu uniform in naku kun haɗa masallaci. Wai igiyar ma da ake sawa na hannu na Yahudawa da suka suna ɗaukowa suna sawa. Jos ne a hadawa ko hagu ko mala aure wanne ne? ‘Yan Kaduna ina suke sa nasu igiya? Hagu? Su kuma ‘yan Jos dama. Ka ji ko? Wai a riga ma sai an rabu. Bala'i kenan. Kowa da addininsa. To yanzu kwanan nan su ma ku jira ‘yan ɗariku da suka fashe biyun nan za a fito da sabon uniform. Wallahi su ma sai haka ya same su. La mahal ba su inda sabu, wallahi sai haka ya same su. Domin duka abin ana gina shi akan me? Son zuciya ne. Akan kuɗi ne kawai. Shine matsala. Sai haka nan za mu dakata in Allah ya da abin da faɗa dai Allah ya mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai mai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.